Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwa muku a duk ranar Litinin, wanda shahararriyar marubuciyar nan Bilin Abdul ta wallafa. Sunana Umma Aimana. Da ni ne zan da akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da Rahina ta zo wa da Hajiya zancen batun auren Ummu, inda muka ce Alhaji yana zaune yana ji, inda ta shi ne da sun bar Ummu Kulsum kar su yi mata aure. Dan tun ran da ya taɓa jin hirarsu da Aziza akan karatu, ya ƙudurci taimakon yarinyar, ya sa ta ta ci gaba da karatu. To ashe kuma ma akwai zancen aure a kanta. Daga nan ya ci gaba da sabgarsa, bai sake bi ta kan zancen ba gaba ɗaya, don ko kaɗan baya shiga wata sabga da ba tashi ba. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. A ƙauyen Dila kuwa, tsaf iyayen Basiru suka kammala masa gininsa da ake yi a fagon amare. Gini ne na ƙasa irin na ƙauye, amma sam ko sau ɗaya bai taɓa zuwa ya leƙa ba. Dan shi dariya masu baba ke bashi, waye zai zauna a wannan garin? Yo shi ba ma gidan ba, ko garin baya fatar zama a cikinsa wallahi. Haka ma lefe su inna sun dage suna yi siyan ɗaiɗai suna tarawa. Ga kuma gudunmawa da dangi suke ta kawowa, don haka zuwa yanzu alhamdulillahi. Abin da ba za a rasa ba ne kawai ya rage, sun ma jinkirta ne ba su saya ba, saboda wajen wata 3 da aka ƙara a kan wata 8 ɗin farko. Yanzu ko da biki ya zo gab, wasu awakin Basirin da na inna aka haɗa aka kai kasuwa aka sayar. Talatuwa yayarsa da ƙanwar inna da ke Zaria suka shiga kasuwa suka haɗo sauran abin da ya dace da akwatunan su guda biyu, sai basket na Rio da ake zuba kayan yara a ciki. Yanzu kam su dai biki kawai suke jira abinsu. Ɓangaren baban Ummu Kulsum ma alhamdulillahi. Kamar yadda ya ƙoƙarta ya masu Aziza kayan ɗaki, ita ma Ummu ya mata daidai ƙarfinsa. Har da ɗan gadon ƙarfenta na mutunci, ya san ba uwa gare ta ba, don haka ya sai katan ɗin Samira biyu, bulu ya kai gidan Gwaggo Hinde, ya ce a ajiye ma Ummu. Albarka Gwaggo Hinde ta yi ta saka masa, duk da ita ma suna ta ‘'yan saye-sayen abubuwa, ita da sauran ‘'ya'yan nata, ‘'yan uwan mahaifiyar Ummu. A can Kaduna ma ‘'yan kuɗin da Ummu ke tarawa na aiki, Inna Harira ta cire wasu ta ɗan saya mata su kuloli da dai abubuwan da suka dace na amfani irin na birni. Zuwa yanzu kam alhamdulillahi, ranar biki kawai za mu iya cewa muke jira ta kowane ɓangare, sai dai fa banda ango, don shi nasa ɓangaren daban ne. Kwata-kwata Suhailat ta gaza lafiya, ta jefa kanta a bala'i bisa ga jagorancin Basir da ke zuga ta, yana tunzura mata wutar kishi a ranta, saboda ya fahimci tana tsananin son shi, ga kuma kishi da take da shi mai tsanani. Yau har ta kai Suhailat a asibiti ta kwana. A jiya da daddare ya kira ta yake shaida mata saura sati ɗaya ɗaurin aurensa da Ummu Kulsum. Shine ta yanke jiki a sume aka kwaso ta zuwa asibiti. Biris daɗin ta yi da lamarin, dan shi fa ko me za ta yi ba zai aura mata ɗan talakawa ba. Yau da a ce wani ɗan mai kuɗi ne ta kawo irinsa, wallahi sai ya aura mata shi. Ya san ko nan gaba ba za ta sha wahala ba. Tsakaninta da wanda take kulafucin kuwa, wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, ta ma gaji ta haƙura. Mahaifiyarta kam ta shiga damuwa matuƙa, haka ma ‘'yan uwanta. Har asibitin Basir ya je duba ta, ya yi ta zuba masu mamin ladabi, har da hawaye yake sharewa wai na tausayin Suhailat. Hakan da ya yi, sai ‘'yan uwan Suhailat suka ji ƙaunarsa a ransu, don fa sosai ya nuna damuwarsa akan lamarin kamar me. Bayan kwana 2 da faruwar haka, likita ya yi ma daɗin Suhailat magana akan zuciyar yarinyarsu tana cikin haɗari. Dan daga yanzu, in har wani abu na firgici ya kuma samunta makamancin wannan, zuciyarta za ta buga su rasa ta gaba ɗaya. Wannan magana da mamin Suhailat ta ji ya sa ta zaman dirshan ta nema daɗi kuka da roƙonsa ya bar Suhailat ta auri wanda take so. In dai batun talauci ne, Allah bai hana shi abin da zai taimaki yaron ba. Da yake shi ma hankalinsa a tashe yake, bai ja zancen bayan amince, don yana tsananin son Suhailat. Ga yayinta ma maza duk sun matsa masa da roƙo akan ya mata abin da take so don Allah. Shi da kansa ya ma Suhailat albishir ya amince ta auri Basir.
Gani suka yi kawai ta rungume Daɗi ta fashe da kuka, duk sai tausayinta ya kama su dukansu. Allah ya jarabce ta da soyayya mai ban tsoro. Wani ma sai ya ɗauka ƙarya take, ita ku har ga Allah son Basir take tsakaninta da wanda ya halicce ta. Ita ce ta matsa akan ta warke a sallame su. Shi ma likita fahimtar da ya ta samu maganin ciwon ta, sai ya ba su sallama suka dawo gida a daren. Bata iya haƙuri ba sai da ta kira Basir a daren ta shaida masa. Yanda ya nuna mata tsantsar farin cikinsa ne ya kuma dasa sabuwar ƙaunarsa a ranta. Gani take shi ma yana tsananin son ta da ƙaunarta fiye ma da yadda take masa. Dan an bata labarin kukan da ya zo ya yi tana kwance a asibiti. Da kansa ya tsara duk matakan da dadinta zai bi wajen shawo kan babansa shi ma. Don yanzu haka bikinsa da Ummu Kulsum kwanaki 5 kacal ya rage, shirye-shirye kawai suke yi. Hakan ya so birkita zuciyarta, amma ya shiga kwantar mata da hankali, saɓanin da da sai dai ya rura zuciyarta da ɓacin rai. Kwanaki 5 ne kacal suka rage bikin Ummu da Basir. Zuciyarsu Baba Yalwa tamkar za ta yi bindiga, sai dai fa babu yanda suka iya da ikon Allah, don haka suka zuba idanu kawai. Yau Ummu za ta baro Kaduna, ma'aikatan gidan Alhaji Mahmud Ajiwa, Sujud duk sun shiga damuwa, da Ummu Kulsum yarinya ce mai shiga rai, ba ta da damuwa. Kakan zauna tsawon lokaci da ita baka ce gashi ta yi maka kaza ba. Gashi ta yi maka kaza ba. Su kansu 'yan gidan zukatansu duk babu daɗi, don Ummu ta yi juriya da halayyarsu ba kaɗan ba. Gashi duk abin da suka ce ta yi musu babu wani ja'in ja take yin shi, komai gajiyar da ta yi. Sai dai fa a ransu suke jin babu daɗi, amma a fili ba su nuna ba. Bayan ta kammala shirinta ta je kiran da Alhaji Mahmud ya yi mata. Durƙushe take a gabansa, ya mata nasiha akan rayuwar aure. Hawaye kawai take sharewa da hijabinta tare da jin ƙaunar dattijon mai adalci da ɗaukar kowa ɗaya. Gashi ya mata nasiha tamkar mahaifinta. Daga ƙarshe ya mata doguwar addu'ar zaman lafiya, sannan ya bata wani abu a envelope da bata san ko menene ba. Ya ce, gobe ne za ki tafi can garinku ko? Kai Ummu Kulsum ta ɗaga masa tana share ƙwalla. Ya ce, okay, insha Allahu direba zai zo ya kai ku can ƙauyen ya gano min. Dan insha Allah zan halarci ɗaurin auren in har wani uzuri bai dakatar da ni ba. Allah ya sanya albarka, ya ba ku zaman lafiya. Ko a nan gaba kike buƙatar taimako, ki zo gidan nan kanki tsaye, don ke ma kin zama ‘'yar uwa, ko don wahalta mana da kika yi. Don komai mai gida zai biya ma'aikaci bai gama biyansa ba. Allah ya miki albarka. Ko dai Kaduna kika shigo, ki dinga daurewa kina zuwa a yi zumunci. Ummu Kulsum na share hawaye ta ce, to baba na gode, Allah ya ƙara girma da lafiya mai amfani. Amin ɗiyata, na gode ni ma. Sauran ma'aikatan sun sha kuka da Rahina ta zo tafiya da Ummi tare da kawo wata yarinyar da za ta maye gurbin Ummu Kulsum. Ko da suka shigo gidan Inna Harira ma ba zama suka yi ba, don ita ma Aziza ta taho gida saboda bikin Ummu da za su tafi. Duk abin da za su tafi da shi suka kimtsa saboda jin Alhaji Mahmud ya ba su mota a kai su. Yau dai biki ya rage saura kwana 3, su Ummu Kulsum suka nufi Dilau a motar da Alhaji Mahmud ya bayar a kai su. Mahaifin Suhailat ya yi shiri tsaf shi da babban ɗansa, yayan su Suhailat, suka nufi ƙauyen Dilau. Babu abin da ke cin zuciyarsa sai takaici, wai ‘'yar cikinsa jininsa ita ce za ta auri wanda ya fito daga wannan ƙungurmin ƙauyen da ko hanyar kirki ba su da shi. Wallahi ba don ciwo da aka ce yana neman kama Suhailat ba, babu abin da zai sa ya amince da wannan shirmen nata. Tunda suka shiga cikin ƙauyen, ransa ya kuma ɓaci. Haka dai ya danne da ƙyar, da tambaya suka isa gidan su Basiru. Banda kallon raini babu abin da daɗin Suhailat ke ma gidan su Basiru. Shi da Mika'il, ya ma aka wanda ya fito daga wannan banzan gidan ya samu kuɗin karatu, har ya je ya ganar masa ɗiya. Ko da yake an ce mutanen ƙauye kuɗi ne da su, amma shegen maƙo baya barin su su ci. Ko da baban Basiru ya fito ya ga waɗannan baƙi a jibgegiyar mota, duk sai ya rikice, ya ma rasa inda zai ajiye su. Dadin Suhailat da ke cika yana batsewa ya ce, ka ga malam, kai mu daga cikin gida, don wannan maganar ta sirri ce. Jikin baban Basiru na rawa ya ce, to to Alhaji, a yi haƙuri, ku shigo bismillan ku. A cikin gidan ma Inna ta sha mamaki, dardumarta da babbanta ya je maka ya kawo mata tsaraba shekaru kusan 20 ta ɗauko, don bata fito da ita ba kwata-kwata. Bayan an saka musu tabarma sai aka shimfiɗa dardumar a sama, amma duk da haka sun zauna ne kawai bisa ƙyanƙyami cewar daɗin Suhailat. Basir da duk ya san da zuwansu sai gashi ya shigo, don dama yana laɓe a bakin gari, yana shirin shigowarsu. Maganin da ya amso wajen wani malami na rufe bakin iyayensa da malamin ya ce sai su daɗin Suhailat sun zo, zai zo ya barbaɗa a gidan. Da tun jiya ya binne wata laya a tsakiyar murhun gidan, duk dai na rufe bakin ne.
Ya zaro maganin a aljihunsa, cikin hikima ya ringa zuba maganin a ƙasa kaɗan-kaɗan. Tabbas innarsa ta lura ƙurar wani abu na fita a hannun Basiru, sai dai bata kawo komai a ranta ba. Kamar yadda malamin ya faɗa, maganin na ƙarewa su inna da baba suka shaƙa, sai duk tunaninsu ya juye. Su kuma ganin daɗin Suhailat ya yi musu wani mugun kwarjini, haka ma Basiru. A take daɗin Suhailat ya fara magana, sai ka ce yana gaban 'ya'yansa ne ko ɗalibin makaranta. Sai wani faman muzurai yake, bisa ga nacin ɗanku na liƙe mai 'yar har ta kamu da ciwo, mun yi mun yi ta rabu da shi, hakan ya gagara. Dukkan abin da take so mu kuma za mu iya mata domin samun lafiyarta. Don haka muka zo a kan maganar aurenta da ɗanku. Na farko dai yarinya ta ba za ta iya zaman ƙauyen nan ba gaskiya, balle rayuwar talauci da bata taso ta gani ba. Ba zan ma ɗanku gidan da za su zauna da motar hawa ba, da kuma ba shi aiki. Komai na hidimar biki na ɗauki nauyi, sannan Suhailat ba za ta taɓa rayuwa da kishiya ba, sai ku san yadda za ku yi da wadda kuke shirin haɗa shi da ita. Takaici da baƙin ciki suka cika zuciyar Inna da Baba fam, amma bakinsu da fuskarsu ya gaza nunawa, sun rasa dalilin hakan kuma. Shi kansa Basir maganar daɗin Suhailat ya ƙona zuciyarsa, amma a yanzu ba zai nuna ba, sai ƙudurinsa ya cika a kansu. Kun yi shiru, ko ba ku da abin faɗa ne bayan Allah? Cewar Mika'il. Da sauri Baba ya ce, to Alhaji, duk yadda ka ce ai haka za a yi, Allah ya sanya alheri ya bada zaman lafiya. In dai maganar aurensa da waccan yarinyar ne, an bar shi. Yanzu ma zan je na sanar ma mahaifinta. Muna jiran ka, ka je ka sanar musu ka dawo. Mu ma sai mu ba ma ɗanku abin da muka yi masa alƙawari, sannan mu tsaida maganar auren. Baba ya amsa da to, ya tashi ya fita. Dole ne ya baka tausayi, jikinsa sai rawa yake yi tamkar wani almajiri gaban ubangidansa. Inna kan banda suya babu abin da ranta ke yi mata, ta rasa me ke damun su, ita da baban Talatu. An zo ana wulaƙanta su a gidansu a kan ɗansu, amma sun gaza ɗaukar wani mataki. Baba na fita ya sa gefen rigarsa ya share hawayen da suka gangaro a kumatunsa, wanda kwata-kwata ya ma rasa dalilinsu. A ƙofar gida baban Basiru ya iske baban Ummu yana jin rediyo shi da wasu dattijai biyu. Sai da suka gaisa cikin mutunci sannan baban Basiru ya ja baban Ummu gefe don ya yi masa bayani, amma sai ya kasa, sai inda inda yake yi. A daidai wannan lokacin motar su Ummu Kulsum ta tsaya, hango babanta da ta yi ne ya saka ta ɗaukantuwa da fitowa ta je gare shi, duk da kuwa kwanansu 6 kacal da rabuwa ya taho gida. Tun da baban Basiru da babanta suka hango ta, sai hankalinsu ya koma kanta, kowanne fuskarsa washe da murmushi. A zukatansu suna ambatar kalmar masha Allahu, dan ganin Ummu ta kuma cika da buɗewa, alamar duk inda take ba ta cikin wahala. Tana gab da isa gaban su baban Basiru da dadan Suhailat da Mika'il yayanta su ma suka iso, dan Basiru ne ya ce ma daɗin Suhailat ya kamata ya je da kansa, babansa zai iya kasa faɗa ma baban Ummu sun fasa auren, shi kuma ba son Ummu yake ba dama. Babu wani dogon tunani a maganar, daɗin Suhailat ya amince suka biyo bayan baba. Tunda Ummu Kulsum ta hango Basiru sai take jin zuciyarta na wani tsinkewa. Babu abin da take yi sai ƙara tsarkake sunan Allah da ya wannan kyakkyawar halittar. Lallai ta more da samun miji abin so ga kowa. Basiru kuwa kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa, duk da har ga Allah ya ji wani abu ya soki ran shi game da canzawar da Ummu ta yi gaba ɗaya, sai dai kuma kuɗi sun rufe masa ido, burinsa kawai ya gan shi a cikin gida da motar da daɗin Suhailat ya ambata musu. Idan ya samu wannan dama, daga baya ya zo ya bawa Ummu Kulsum haƙuri ya aure ta, ya san za ta yi masa uzuri. Bayanin da daɗin Suhailat ke ma baban Ummu Kulsum gatse-gatse ne ya ja hankalin da yawan mutanen wajen, don cikin hargowa yake faɗin, Malam, mun zo ne mu sanar maka Basir ya fasa auren ɗiyarka, don ba ma su dace ba. Ina wannan kyakkyawar halittar, ina matar da ta fito daga wannan ƙungurmin ƙauyen? Ka nema wa ‘yarka mijin aure kawai. Babu wanda ya san me ya faru, kawai ganin Ummu Kulsum suka yi a ƙasa, wanwar ta yanke jiki ta faɗi. Aziza ta fasa ƙara da kiran sunanta. Kafin ka ce me, matan ƙauye sun fara taruwa. Matan ƙauye sun fara tururuwar fitowa, haka ma tsirarun maza da ke a ƙarƙashin inuwa suna hira. Baban Basiru kasa jurewa ya sulale ya bar wajen yana hawayen da bai san dalilinsu ba. Yana zuwa gida ya ce inna ta shirya su bar garin nan. Baban Talatu, ka yi haƙuri don Allah, ba sai mun je ko ina ba. Tafiyar mu ce za ta sa a ci gaba da zagin mu akan wannan lamari. Na rasa me ke damun mu ni kam yau. Kasa magana ya shige ɗaki abinsa. Ko da su Basiru suka ga Ummu Kulsum ta faɗi, su ma sai suka bar wajen. Duk da dama su daɗin su Suhailat ba su san ita ce amaryar ba. Ko gida ƙin komawa ya bi daɗin Suhailat akan Akan ya karɓo mukullayen gidan da na motar da za a bashi. Direban da ya kawo su Ummu Kulsum ne ya sa aka saka ta a mota suka nufi Zaria aka kai ta asibiti. Tuni ƙananun maganganu sun baje ƙauyen Dilau, yayin da zukatan wasu daga jama'ar gidan su Ummu Kulsum tamkar su zuba ruwa a ƙasa su sha, har gari ya ɗauki zance, yayin da aka sauya maganar gaba ɗaya daga gidan su Ummu Kulsum, wai ciki ta yi a birni, shine Basiru ya ce ya fasa, ba zai auri 'yar iska ba. Tun fa magana na yawo, wasu na ƙaryatawa, har ta fara tasiri, aka ce Basiru ya jiyo zancen cikin Ummu ne tuni, wai wanda ma ya mata cikin ne ya kawo ta a mota. Shi Basiru bai fallasa asirin zancen ba ne sai yau da ya ga Ummu Kulsum da kwartanta, bayan kuma saura kwana 3 ɗaurin auren ya rage kacal. Dangin mahaifiyar Ummu wannan magana ta rikita su iya matuƙa, sai kuka suke yi, musamman ma Inna Laraba. Mashin ta hau zuwa garin Kudan, daga can ta shiga motar Zaria ta bi su asibitin. Bayan ta kira Baba a waya ya faɗa mata asibitin da direban da su Ummu Kulsum suka zo da shi ya kai su. Alhaji Mahmud ya gaji da jiran Isa direba za su tafi Abuja, amma shiru babu labarin Isa. Gashi lokaci yana ƙurewa, shi kuma mitin gare shi na tsofaffin ma'aikatan tsaro da za a yi a Abuja domin shawarwarinsu game da halin da ƙasa ke ciki. Ransa a ɓace ya ɗauki waya ya yi kiran Isan, ya nemi masa faɗan ina ya tsaya nan da Zaria a ce har yanzu bai dawo ba. Bayan ya san shi yake jira kuma. Ka yi haƙuri Alhaji, wata matsala ce aka samu game da auren yarinyar da na kawo. Ya kwashe kaf abin da ya gani ya shaida ma Alhaji Mahmud, ya ƙara da faɗin, kuma abin da zai baka mamaki ranka ya daɗe, Alhaji Hussein Abba ne fa. Cikin tsantsar mamaki Alhaji Mahmud ya ce, Isa, kana nufin Alhaji Hussein Abba dai da na sani na nan unguwarmu? Wallahi kuwa shi yallaɓai, ka san mutumin nan fa ba shi da kirki dama, akwai shi da alfahari da dukiya. Na ma rasa ina yaron ya san shi, ko kuma kyawun yaron ne ya ruɗi Alhaji Usaini ɗin har ya ma ɗiyarsa kamun shi, ni na ma yi zaton fa ba shi da sauran yarinya mace, duka ya aurar. A tsawace Alhaji Mahmud ya ce, wannan ba damuwa ta ba ne, ina mahaifin yarinyar? Ga su nan cikin tsantsar tashin hankali yallaɓai, don yarinyar bata farfaɗo ba har yanzu. Alhaji Mahmud ya dafe kansa, zuciyarsa na wata irin tafasa da hanƙoro, tamkar za ta fito. Dama shi akwai baƙar zuciyar tsiya. A nan Fodiyo ya gado shi, ya ce haɗa ni da shi. Isa ya san ran maza ya ɓaci, don haka bai kuma tofa komai ba ya je inda baban Ummu ke tsaye yana sharar ƙwalla a kaikaice, ya ba shi wayar. Malam Buhari bai musa ba ya amsa ya kara a kunnensa. Sama-sama suka gaisa, Baba na mamakin wane ne? Cikin katse tunaninsa Alhaji Mahmud ya ce, na san baka san ni ba bawan Allah, amma hakan ba zai hana ni neman alfarma daga gare ka ba. Ka sa a ranka kawai ni ɗan uwanka ne musulmi, wanda a duk inda kake zai kare mutuncinka da ƙimarka, kasantuwarka mai daraja. Ni ne mutumin da yarinyarka ta yi aiki a gidansa. Yanzu direba ke sanar min komai akan abin da ya faru tsakaninka da mijin da za ta aura. Idan har ka amince da ni, ba zan cuce ka ba, balle yarinyarka. Ina so ka bani aurenta, kuma bana so a canza ranar ɗaurin auren. Kamar yadda kuka tsara wannan Juma'ar nake so a yi ɗin.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.